بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda yake daidai da zamani da muke ciki a Suratul Isra. Kuma mun san abin da Suratul Isra'i take, dukkan bayanin da za mu yi mun yi bayani. Isra'i shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisan da suka zo, yana kwance a gida sai mala'iku guda biyu suka shigo. Suka shigo, aka ce ta saman ɗaki, saboda su mala'iku ko ta ina hanya, aljannu ma ko ta ina hanya ne. Suka ɗauko shi, ba su aje shi ko ina ba sai wajen rijiyar Zamzam suka aje shi. Wasu suka ce a'a, a inda aka aje shi, an aje shi ne nan wurin da Allah yake cewa wattakhadha min maqama Ibrahim musalla.
واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Na gode Allah rama. To daga nan suka lula da shi tafiyan wani ƙauli, suka lula da shi Ɗa'if. A Ɗa'if ɗin a yanzu akwai masallaci da suka rubuta sunan shi a Masjidil Aqsa, saboda tafiyan da za a yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da suka ɗauko shi, wani kuma suka ce a ruwayan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbai, yana zaune da sahabbai, sai ga mala'iku suka zo suka ɗauke shi suka tafi da shi. A wani ƙaulin har yanzu dai akwai wani bishiyoyi, akwai sheƙa a bishiyan, wato tsuntsaye suna kuka, amma yanzu in ka je ba za ka ga bishiyoyin ba, amma lokacin ɗin akwai wannan bishiya. To daga wannan suka ɗauke shi suka kai shi daidai bishiyan, daga bishiyan suka tashi da shi suka tafi wato Kudus. To lokacin da suke tafiya da shi har ya gamu da Ƙuraishawa waɗanda suke tycoon business, ya sauka sun bar murfin abun shansu na irin wancan lokaci ya rufe musu. Wasu suka ce a'a, akwai kaya ne a jikin mangala wanda raƙumi yake ɗaukawa. Manzan Allah sallam ya wuce ya yi bayani, ya duba dukan abin da yake cikin mangalan, Allah ya bashi amsa, ya wuce ya tafi. Da ya dawo lokacin da yake ba.